Al-ikhlas, tsantsanta addini don Allah, nufan Allah da kowane aiki da bawa zai. Dukkan ibadodinka, addininka, ka keɓanci Allah da shi. Karkatar da dukkan nau'in bauta zuwa ga Allah shi kaɗansa, sannan ka tsantsanta wannan bautan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ikilasi kamar rai ne na kowace ibada. Ikilasi shine ruhi na kowane aiki da bawa zai yi domin samun yardan Allah. Idan aka rasa ikilasi, aka rasa kyakkyawan niyya wajen gabatar da ayyuka na ibada, wajen gabatar da ayyukan alkhairi, to kamar an yi asaran waɗannan ayyukan. Bawa ba zai amfane su ba duniyarsa da lahirarsa. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi yayin kowace bauta. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin.
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Fada'ullaha mukhlisina lahuddina.
الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Huwa alhayyu la ilaha illa huwa.
والحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Duk wata ibada da bawa zai yi, duk wani aiki da bawa zai yi, Allah bai umurce shi da ya fara wannan aikin ba sai sharaɗi idan zai yi aikin nan don Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba, ba a ce ka tashi ka yi ibada ba, ba a ce ka tashi ka yi tsayuwa a kan sha'anin addini ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, sai don bayi su bauta ma Allah suna masu keɓantan addininsu ga Allah, suna masu yi don Allah, suna masu yi don neman yardan Allah, suna masu yi don neman fiskar Allah. Ba a ce ka motsa komai ba da sunan addini har sai in za ka yi abun don Allah. Idan mutum ya rasa ikilasi a cikin ayyukansa, ya rasa tsantsanta bautarsa ga Allah shi kaɗai, ya gagara tsame waɗansu daga cikin bautarsa, ya gagara karkatar da bautarsa zuwa ga Allah ga barin wani Allah, to ya yi asaran addini a duniya, ya yi asaran addini a lahira. Abu ne da kowane bawa, kowane musulmi ya kamata ya dinga bincikan kansa yayin kowane aikinsa, domin akwai ayyuka da bayi suke aikatawa, bayan sun aikata suna tsammanin za su amfani ayyukan a ranar alkiyama, sai an je gaban Allah su nemi ayyukan su rasa. Wani aikin a sheƙe shi saboda an rasa ikilasi a cikinsa. Wani malami yake cewa ku daure, ku jure, Ku yi tsayuwan daka wajen neman ilimin addini domin yana da wahala. Ya ce amma duk wahalar da neman ilimi yake da shi bai kai wahalar aiki da shi ba. Ya ce kuma duk wahalar aiki da ilimi bai kai yin aikin don Allah ba. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, ka yarda ka gaskata dukkan rukunin imani, ka yarda ka gaskata dukkan rukunin musulunci. Waɗansu ayyukan addini duka da kai ake yin su. To amma ka sani, dukkan wannan ababa da kake aikatawa, dukkan yadda kaga ka tsayu akan turba ta addini, wannan tafiyan fa ba za ka amfane ta ba idan ba fiskar Allah kake nema da wannan aikin ba. Lokacin da za ka yi furuci, lokacin da za ka yi aiki, lokacin da ka ɗauki wayarka za ka yi posting, wata nasiha za ka yi, wani hadisi za ka rubuta, wata aya za ka rubuta, wani jan hankali za ka yi, ka tabbatar ba habaici za ka yi ba. Za ka isar da saƙo ne don Allah, domin musulmai su amfani. Ba za ka yi gugan zana ba ne. Ka dinga kiyaye wannan. Mafi tsadar abin da za ka amfana a rayuwarka shine addini. Mafi alkhairin abin da za ka amfana a rayuwarka shine addini, shine abin da ka tsayu da shi na al'amarin addini. Shine yake zama sababi da Allah zai baka aljanna. Shine yake zama sababi Allah ya ma gafaran zunubanka. Shine yake zama sababi Allah ya ninka maka kyawawan ayyukanka ninkin ba ninki. Amma duk aikin da kai, ko da aikin Allah ne, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ya ce a yi aikin, amma in ba don Allah kai ba, Allah ba zai biya aikin ba. Allah ba zai baka lada akan aikin ba. Allah ba zai karɓi aikin ba. Allah ba zai baka aljanna akan aikin ba. Dole wannan aiki har sai ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, kuma ya zama Allahn shi kaɗai ka nufata da aikin. Duk abin da ka surka a cikin aikin, duk abin da ka saka a cikin aikin koma bayan Allah, Allah zai tura wannan aikin, ba zai zama karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Fada'ullahi mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ku bauta ma Allah kuna masu keɓantar Allah da addininku. Huwal hayyu la ilaha illa huwa. Fada'uhu mukhlisina lahuddin. Ku roƙe shi, ku bauta mishi, kuna masu tsantsanta addu'arku da bautarku zuwa gare shi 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 kaɗai. ‘Yan uwana masu albarka, duk abin da ka san kayi shi da sunan addini, wannan abun in ba don Allah tsantsa ka yi shi ba, to kai ma ka cire shi daga cikin abin da za ka samu sakamako a kan ranar alkiyama. Duk abin da ka san ka aikata da sunan addini, kuma wannan abin ba don Allah, ba don neman yardan Allah ka aikata wannan aikin ba, to kai ma ka fidda shi a cikin ayyukan da kake tsammanin za ka samu sakamako a kansu a ranar alkiyama.